Assalamu alaikum, zan ci gaba dai. Akan saƙona zuwa ga Tinkiya uwar ganganci, wani uzuri ya tashe ni. Ka ce ka faɗa idan aka ba a cewa na faɗi inda aka ba da dama mace ta yi surutu a tsakiyar maza. To tunda in faɗa, to kai ka faɗa mana. Ni na ga ba hujjan da aka hana ni. Babu. Babu, ban taɓa jin wani nasi da ya ce mace kar ta yi magana a cikin maza ba. Ban taɓa ji ba. Ban taɓa ji ba a rayuwata. Ko ba haka ba? To kai kuma da ka san an hana, to ina son ka kawo min hujja. Ka gaya min shikenan. A ina aka hana? Ko? A ina aka hana? Ga ko da yake in na faɗi haka ma aka ce ai ba wannan ba aikin hajji ba ne. Ko ba haka ba? Kuma Allah yana fafiru ilallah. Idan na ce hajji ga maza ga mata, to in na ce fafiru ilallahi, to abin da nake yi ni a yanzu, ko mutum ya yarda ko kar ya yarda, ni abin da nake gani, ina gani wani aiki ne na Allah nake yi. Domin duk abin da zaka ceci kwakwalwar mutum, ka sa ya fahimci wata shubuha da aka tura masa, ka taimake shi. Don insha Allahu ina sa da rai da Allah zai ban ladan wannan abin. Ko ba haka ba? Sannan na biyunsu, idan aka gina mutane, aka kawo musu wani shawara wanda shawaran nan za ta cutar da su idan suka aiwatar da wannan abun, ni kuma hakki ne a kaina na fito na yi magana. Na bi umarni ne na ma'aiki, dai ma'aiki ya ce mara amunkun munkara har izuwa ƙarshen hadisin. To kaga ni da ba zan iya shiru ba in kasance da adabul iman, to sai na ce bari in yi amfani da harshe na in taimaki waɗanda Allah ya sa za su fahimta su guji wannan shiga haɗarin, faɗawa cikin haɗarin. Sannan na biyu, idan aka zo aka maƙulla mu wani sharri wanda an gaya ma duniya ga wani ka kaza ga kaza ga kaza, wanda al'amarin nan ba haka ba ne ba, kamar yadda muka gani a ɗaya daga cikin limaminku wanda ya ma wani bawan Allah sharri, ko ba haka ba, aka titsiye shi a Ƙibla FM. To kaga irin wannan, ni kuma zan fitar da insha Allahu, sai na da duk abin da Allah ya sanar da ni akan al'amarin, zan fito zan mu gaya ma duniya wannan abin ƙarya ne. A maimakon bayan Allah su tafi akan an ɓata wani, su ɗauki wannan magana suna zagin wannan bawan Allah. Idan suka zage shi sun ɗaukar wa kansu zunubi. To kaga idan aka wayar musu da kai an cece su, ba su ɗaukar wa kansu wannan dakon zunubin ba. Kaga insha Allahu ina sa rai da Allah zai bani lada. Allah dama ya ce fafiru ilallah, kowa da irin aikin da yake ya samu lada. To alhamdulillahi na yi wannan kuma ina sa rai da Ubangiji na zai bani lada. Amma ina so ka gaya min hujja da aka hana mace ta yi magana a tsakiyar mutane. Kai ko da ana ganinta misali, ka gaya min. Ya danganta da me take faɗa da kuma yadda ta yi zancen. Ka gaya min, kai na hannu atba'u dalil ne. Har ma idan baka manta ba, kuma kai malami ne, ya kamata ka kawo min hujja. Har ma idan baka manta ba, lokacin da muke waccan group ɗin inda na kore ka, ka san ka ce kai muƙaddami ne a Fambeguwa ko? Kai muƙaddami ne. To sai ka gaya min, tunda har kai matsayin muƙaddami ne kai, to sai ka gaya min, ka kawo min hujja. A nan ne nake cewa lallai waɗanda kake tare da su, lallai waɗanda kai ne ka muƙaddamin su, ya za ka aika musu ma tarbiyya ne? Da wannan harshen naka, wannan harshe mai cutar da bayin Allah, da shi ne har kai ka zama muƙaddami za ka yi ma na ƙasa da kai tarbiyya. Ta ina ne kake da kai tarbiyyar baka da ita har za ka ma wani tarbiyyar ruhi? Ta ina? Kai ba tarbiyyar gashi, ba tarbiyyar a jikinka, ba karatun ma a jikinka. Babu. Sai dai in akwai karatun a baki shikenan an faɗe shi, amma baya jiki. Ta ina ne har za ka ma wani tarbiyya?
To mu zo batun magana. Ni zan kawo maka hujja ko ta Alƙur'ani. Shi dai Alƙur'ani cewa maganar ma in ta kama, kaga ba da matan manzon Allah fa aka ce wala taqdana bil qawli, waɗanda komai nasu ma yafi tsauri idan a gujen zunubi ne, Allah su an nuna musu su fi mu gudun wannan abin. Idan kuma a abu ne na lada, su su fi mu gudu ma akan wannan abin. To kaga in har su ma an yarje musu da magana ne fa, an ce wala taqda'na bil qawl, tunda yake dole wannan magana in za su yi ne watakila ta kama da maza, amma ba da mace 'yar uwansu ba. In domin da mace mata 'yan uwansu ne, aka ga ba kowace irin magana ma su yi, kowane irin rangwada su yi, kowane irin karya murya ma su yi, ko ba haka ba, mata ne 'yan uwansu. To kaga in har Allah ya lamun ya gaya musu wala taqdana bil qawl, to kuma ina gani ko kuma yadda nake maganan nan, wannan tsarin nabi wanda Allah ya hana a yanayin magana ta na yi hakan, to kaga ban yi ba. Shi kaga ni ina da hujjar yin magana din a cikin maza, kai ka kawo min taka. Kaga ni na bi tsarin da Allah ya faɗa, kai ka kawo min naka, tunda kai malami ne har muƙaddami ne kai. Sannan kuma na biyu, ai akwai aya ko da aka ga Allah ya gaya masa habbai inda har ta kama ma su yi magana da matan manzon Allah, Allah ya ce atuna min wara'i hijabi. To min wara'i hijabi, to kaga kamar nawa kenan. Domin wasu suna ta bambamin banza, suna ba a sanni ba, ba a sanni ba, ba a sanni ba. To sai an sanni, sai an sanni. To kaga tabbatar na riƙe kaina kenan ma, ko ban fito a ganni ba ma, ba a sanni ba ko. Dan wasu ma fatalwa suke ce mu fatalwa. Eh to fatalwa ce gaskiya, fatalwa ga fatalwa nan na aiki, kuma tana girgiza masu gaya mata nan fatalwa, tana girgiza su. To ka gani duk tsari na bi tsarin Allah, kuma Allah bai hana maganar ba, amma tsarin nan da Allah ya ajiye na bi shi. To amma kai ina son ka kawo min taka huddar malami muƙaddami. Sannan kuma ka kira ni karuwa ko fasika fajira, duk ka kira ni. To alhamdulillah, accepted ko. To amma yanzu kaga wane ne zai tabbata wannan fasikin da harshen Alƙur'ani? Waye zai tabbata fasiki? Shi dai Allah ya ce wallazina yarmuna almusanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Kaga kai da harshen Alƙur'ani ka tabbata fasiki. In ni ban tabbata fasika ba, kai da harshen Alƙur'ani ka tabbata fasiki. Domin Allah ya ce Allah bayan haka Allah kaga yanzu shaida ma a gurinka wala taqbalu lahum shahadatan abadan, sai ka kawo fa wannan shaidu guda huɗu na tabbatar cewa wannan zargin da ka min hakan ne. Don ba haka ba wallahi tallahi ka tabbata fasiki da harshen Alƙur'ani. Kaga ka ɗora mun, kaga ya koma kanka, ka tabbata fasiki, ka tabbata fasiki. Kaga da a ce shari'a ake yi ta Alƙur'ani ta musulunci, kaga a yanzu bulala za a maka, bulala za a maka, bulala za a maka. To kaga ni na kawo maka hujja, amma na ƙalubalance ka, ka kawo mun hujja malam muƙaddam. Da ana shari'ar musulunci bulala 80 ɗin nan sai an maka ita tas. Ni kuma ka gaya mun hukuncin da za a mun nawa akan magana da na yi a cikin mutane, a cikin maza. Sannan kuma ni na yi shawo ma min wara'i hijabin ne kai, ko ma hakan ne na fito na tsaya a tsakiyar 'yan Ashabul Kahfi ne magana, ka gaya mun hukuncin da za a mun, ka gaya mun. Kana cewa akwai maza a gabana, dole in koma baya.
Ire-iren ku ne zan koma musu baya. Korarka fa na yi a majamu'a, korarka na yi, korarka ne a majamu'a. Ka fita. Ai irin ku na gaya maka a farko, mata ne kuke, ba maza. Amma duk ire-iren ku mata ne, matan ma masu raunin ƙwaƙwalwa. Ka ce matar kirki tana gida ko? Ba kowace mace ce don tana cikin gida take matar kirki ba. Amsan da zan baka kenan. Tunda matan kirki su a cikin gida suke. To albishirinka, ba kowace matar kirki ce take da, ba kowace matar kirki ce don tana cikin gida take matar kirki, ba kowace mace bace, sorry, don tana mata take matar, don tana cikin gida take matar kirki ba. Haka kuma ba kowace mata ce don tana waje take matar banza ba. Ya danganta da abin da kowace mata take yi aikatawa. Wata a cikin gidan take, amma wanda ta titin, wata kuma tana titin ne wanda ta gidan. Ba kowace mata ce ta gida mata arziki ba, in gaya maka. Wai ana magana da masu hankali. Masu hankali ne, masu hankali suna saurara. Yanzu irinku ne masu hankali? Irinka yanzu akwai hankali a jikinka, Uzairu? Dan ba zan sa maka wannan wani title na malam ba. Ko? Yanzu irinka akwai hankali a jikinka? Akwai hankali a tattare da kai? Ai ba hankali a tattare da kai. Shi isa rashin hankalin naku ne, tunda ka ce masu hankali suna saurara. Rashin hankalin naku ne yasa idan aka faɗi magana ta fahimta, ta fahimta ce kurin za ku sai ku haukace, da yake ba hankali sai ku haukace. Ku zan ku dinga abu kaman ƙauraye. Shikenan, da ku zo ku dinga zage-zage, ashar iri-iri, kaca-kaca, yaro da babba, ba mai shekaru, ba mai girma a cikin ku, yaro da babba. Mun ji wanda tsofaffi gashi nan sun taka shekaru suna ta zage-zage da ashare-ashare akan dai wa'annan gumaka, suna ta ashare-ashare. An juyar muku da ƙwaƙwalwa, kun zama ƙauraye, ba babba ba yaro, kowa sai banga kurin. In dai aka faɗi wannan wani aibi ko kuma kuskuren wa'annan gumaka naku, to ba dama. Sai haushi. Wani ce sai haushi. Allah ya jarrabe ku. Wani ce Allah ya jarrabe ku. Allah ya yi muku. Allah ya yi muku. Wai ana magana da masu hankali. Yanzu kai kana sahun masu hankali? Kana sahun masu hankali? Ai ko a marasa hankali kana ci a sahun marasa hankali, kana can baya, can sahun ƙarshe, wanda limamin marasa hankalin ma bai san kana nan ba, saboda kan kana can. In har hankali wani abu ne, wani abin da za a yi alfahari da shi ne, I mean rashin hankali. Amma kuma tunda hankali ba alfahari ne, abin alfahari ba ne, wani mummuna abu ne, ba limami, kai ne limamin marasa hankali, kai ne limamin su a ran marasa hankali, bangal, kai ne limami a rashin hankali, kai ne limami. Amma a cikin masu hankali kai ba ka sahu, sam ba ka sahun masu hankali ko guda ɗaya. Ire-irenku masu tunani, masu ƙwaƙwalwa, masu ra'ayi, ire-irenku ba kwa sahun masu hankali. Don haka da an yi magana sai ku haukace, ku hau bala'i. Allah ya sauwaƙe. Kun yarda ku ɗaukar wa kanku zunubi. Because a kan wani ne fa magana na ban zage shi ba, na dai faɗi magana a kansa, na kuma tumɓike, na tone abubuwan da ya faɗa, na kuma janyo hankalin mutane, shikenan fa laifina. Ka yarda ka yi dakon zunubi akan kare saboda an ɓata mu wannan rai, watakila an ɓata muku rai dan me aka faɗi wannan magana a kansa. Ka yarda ka ɗauki dakon wannan zunubi ka tafi da shi lahira. To kaga mai hankali, ɗin mai hankali zai yi wannan? Akwai hankali a jikinku? Ba kai kaɗai ba ne, suna da yawa. Suna da yawa. Mai hankali zai yi wannan? Mai hankali a jikinsa. Mai hankali. Kun yadda ku ɗauki dakon zunubi. Kaga yanzu dai Allah ya tsaye da kiyamarsa, ina sai na riƙe maka wuya. Zan riƙe maka wuya. Sai ka tabbatar da ni, tunda a duniyance yanzu ba halin da zan ce ka zo ka tabbatar da ni a haka. Amma in muka je gaban Allah sai na riƙe ka, sai ka tabbatar da ni a wannan magana da ka gaya min, sai ka tabbatar da wannan hukunci, sai ka tabbatar. In ba haka ba, kai ka san sauran. Wani ce ka san sauran. Ana ce ka san sauran.
Haka sahun masu hankali ko kaɗan da ire-irenku har kana cewa wai a ji tsoron Allah. To kai ka ji tsoron Allah ne? Ka ji tsoron Allah, ka take hukuncin Allah, Allah ya yi hani kar a yi abu. Kai kana tsoron Allah? Kai ka bi dokar Allah? Ko kuma in aka zo ta wajen ɓangaren abin da kake so ne kake ra'ayi, kake so a ji tsoron Allah a kai? Akan Warure mu ji tsoron Allah, amma kai baka ji tsoron Allah ba. Allah da ya ce innal ladzina yarmuna al-musanati, ko ba haka ba? Kuma manzon Allah ya ce me zagin musulmi, zagin mumini fasikanci ne. Kaga yanzu da ayar Alkur'ani da nassi na hadisi da nassi na Alkur'ani ya tabbatar da kai fasiki ne, domin ka zage ni, ka mun kazafi, ka yi duk irin zagi na wulakanci da kamun kayi, ka tabbata fasiki da nassi na Alkur'ani da nassi na hadisi. Amma kuma ka ce a ji tsoron Allah idan an zo kan Warure, ko a ji tsoron Allah in an zo kan Barista Hashim, mutane su ji tsoron Allah, su sa tsoron Allah. Amma idan ba a kansu ba ne, kar a ji tsoron Allah, a yi abin da aka ga dama, ko da dokar Allah ce a take ta, ya halatta a gurin ku. Kaga ka tuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd kenan, ko ba haka ba? Kaga anan dai Allah ya hana, manzon Allah ya hana kar a yi, fasikanci ne. Kaga a wannan ba daidai bane saboda bai dace da ra'ayinka ba. Anan kuma tun daga abin da kake so ya dace da ra'ayinka, ka ce a ji tsoron Allah. To kaga ka yi imani da wani bangare na Alkur'ani, ka bar wani bangare. Amma kuma a ƙarshe fa ma jaza'u man yaf'al zalika illa khizyun, ko ba haka ba? Har zuwa ƙarshen aya. Kaga sakamakon ka, kai duk abin da kai sakamakon ka ba kyau, duk abin da kai sakamakon ka ba kyau. To da har kana ce ma wani wai an ɗebe masa albarka, to kai gashi duk abubuwan da kai babu, dukkansu sakamako ne wanda ba kyau, duk ga me wanda yi wannan abun. Ni kuma ina son ka fito min da sakamakon nawa, Malam Muƙaddam, ina son ka fito min da sakamakon nawa, ka fito min da sakamakon nawa. Wai mata an ɗebe mata albarka wajen ma'aiki. Ni kuwa da wanda ya ƙi batun zancen ma'aiki da zancen Allah, da wanda ya fi abin da ya yi ya bi tsarin Allah da na ma'aiki, wane ne mai ɗebabbiyar albarka? Ina so ka gaya min waye mai ɗebabbiyar albarka a tsakanin ni da kai? Wai ni kaɗai duk duniya ake ji na shegiya fajira. To dai alhamdulillah duk na yi bayanin wancan, duk zaka zo zaka yi bayani. Fajircin nan da shegancin nan duk zaka yi bayani, ba matsala. To kaga yanzu mutumin arziki da hankali a tattare da kai, da addini, ruhin addini a tattare da kai, ka yi wannan. Akwai ruhin addini a tattare da kai, ka yi wannan. Ga shekaru ka taka daidai gwargwado, ko ɗanka ya ji ka kake wannan, zai in bai iya cewa baba ka bari mana, in ya ji tsoro, amma zai tafi ya ƙi abun a zuciyarsa, ya san baka kyauta ba. Amma ko da yake tarbiyya ce da aka yi muku, shi wannan gunkin da kuke bauta, waru waru, yan warurism, warurist ko yan aƙidar warurism, shi wannan gunkin da kuke bauta, kaga ya ɗora ku dama akan zagi ne. To dole wannan tarbiyya tasa dole ku bi, don aƙida ce tashi. In ba ku yi ba, ba za ku gane ba. Kamar ya zame kamar salati ne a baki. Kul ya lazumci, kun lazumce shi, in ba ku yi ba, ba za ku ji daɗi ba. Kun mai da shi kamar salati. To Allah ya ganar da ku. Kuma har kana cewa an ci gaba, mutane ba sa gani ne. Eh, a mutane ana yi ba a gani, an riga an ci gaba. To ku da kuke ganin, kun ga abin da suka yi, allolin naku, kun ga abin da suke yi? Abin da kuke gani, kuna ganin menene ake ce mata ne da Hausa, wai kalwaiwainiya ne ko me ake cewa? Abin da kuke gani kenan. Da zaran kuna hango ta ne kurin, da zaran kun zo kusa sai ku ga ba komai. Abin da kuke gani kalwaiwainiya kuke gani.
Haka na cewa Allah ya shirye mu, tabbas addu'a mai kyau. Amin, addu'a mai kyau, amma ka fara da kanka tukunna. Kuma ka fara da kanka. Ai kun yi asarar ubangida. Wannan ce in dai wannan shine ubangidanku da kuke bauta, kuke dakon zunubi wa kanku a kansa, kun yi asarar ubangida. Ba abin da kuka koya sai zage-zage. Ba abin da kuka koya sai zage-zage. Ba abin da kuka koya sai zage-zage. Sannan da fajircin nan da ka kira ni da shi, da tuna ma ita ayar da take ta bisa ismul fusuqu ba'dal iman. Kaga magana suna ne na fasikanci. Kaga duk ga hujjoji nan, duk abin da ka min sakamakon ka ba kyau, duk kuma ka yi shi a wannan batu naka, duk ka yi su. To ka gani a nasi na Qur'ani da nasi na hadisi ka tabbata fasiki, ba ni na faɗa ba. Amma Allah ya da nasi na Alƙur'ani ka tabbata fasiki, da nasi na hadisi ka tabbata fasiki. Ni kuma ina so ka kawo min nasi wanda na tabbata fasika ɗin, ko fajira ko karuwan da ka gaya min a al'adance duka ka kawo min. Ka kawo min. Dan na ga akwai wasu mahaukata ma can da suke taba surutu wai ni ba menene ina ɓoye karuwa kaza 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 da shauransu. Na ce to an ban da wauta da rashin hankali irin nau'in nan mutane, karuwa ta taɓa ɓoye kanta? Karuwa ai a bayyane take. Karuwa ta taɓa ɓoye kanta? In ban da hauka irin naku, shi ne ba ku da hankali, kaɗan ba ku da hankali. Ka ce wai masu hankali suna sauraro, to ina hankali a ire-iren ku? Babu. Babu sam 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 babu. Babu ko kaɗan babu. Babu. Ba ku da hankali ko kaɗan, ba ku da hankali. Sannan kai idan yanzu ka fito don kamar raddi ne, ko? Wani ce idan ka fito don kamar raddi ne, to can wayancan ƙananan shauran ƙwarin da aka fara turowa da suka fara mun, su karnukan farautan ubangidan naku, shi Allahn naku da kuke bautawa, karnukan farautan da ake amfani da su, sun yi, ban ma saurare su ba, saboda mene? Na mai da su ƙwari ne, ƙanana ne su. Ban na wuce ta nyamur yana level don't change ko? To ni yanzu na wuce su gaskiya. Ina yi da oga ne, oga shine level ɗina yanzu, Warure. Shine a yanzu ma ya fara min tsararo, dan na fara raina mishi wayo ma. Na fara ganin damarsa. Ya min tsararo a yanzu, ballantana kai a sahun masu raddi ma, kana can baya ma limamin masu raddin bai san ma kana nan ba. Limamin masu raddin bai san kana nan ba. Ai ka san ni, ƙwarai kuwa ka san ni, wannan magana da kai ka san ni. A shine nan gaba idan ka ji gunji na, idan ka ji magana ta, to ka yi ta tururuwa da ta ji rundunar, wane ne? Ta ji annabi da rundunar Annabi Suleiman tana tahowa. Ta ce, ta yi maza ta kira 'yan ayarinta tana, "Ya ayyuhan namli idkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun." To kai haka maza maza, ba haka ba zan zo in tattake ka, ban san ma na tattake ka ba, ban san ma na yi ba. Kai maza ka gudu, kamar yadda ka gudu a wancan group ɗin ka ɓace. To har kai ma wane? Yau kai ɗan hauragiya, ka bar su wa'yancan da aka turo su min raddi. Ko ba haka ba, wata sun ɗan fika hankali, domin kai ba maganar ma baka iya ta ba. Maganar ma baka iya ta ba. Maganar baka iya ta ba. Ballantana. To su ma da aka ɗaukaka, aka rina musu harshe, ko? Da duk abin da aka yi aka rina musu harshe. To kai ɗin nan da ba a yi su ma ban gan su wasu abu ba. Yanzu na mai da su ƙwari, suna ƙarƙashin slippers ina, na take su. Yanzu sai Warure ne. Shine daidai ni. Shine daidai ni. Kuma in na so duk abin da yi, dan lokaci ne ban da shi da sauransu, da duk zaman da yi, da ina da lokaci, ba ni da uzuri a kaina, duk zaman da yi sai na bindige zaman. Wallahi sai na jijjige shi. Duk zaman da yi.
To sa'ad da ya ci shi ma kenan kurin. In ba haka ba, da a ce ina da isasshen lokaci, ina da bani da uzuri da shauransu, to wannan zaman da yake in ya zauna yau, gobe ni kuma zan jijjige wannan zaman. Ya danganta da abin da ya zauna ya faɗa a wannan zaman nashi, sai na jijjige shi. To sa'arsa kenan. To kai ƙwaro, in uban wanda kuke wa bauta yanzu ya zama shine yanzu daidai da ni. To ina ga kai, kai waye? Ai ka san akwai maza a sama in masu raddi wanda aka turo su su yi raddi. An turo sun yi, ban ma saurara ba, ko na saurara ma bani da lokacin, saboda yara ne, ƙwari ne, ba su isa komai ba. Sai mai gida. Mun ce sai mai gida, mai gidan ma yanzu ya fara mun tsararo, tsararo. Wannan ce ya fara mun tsararo su a cikin karnuka, kai ɗan kwikwiyo ne. Saboda haka ka shiga taitayinka. Yau ina maka ja maka kunne, ko in ce ina maka nasiha, ku kiyayi ɗaukar wa kanku wuta akan wani kurin wanda yana can ina zaune ina cin amfanin abin da yake cin amfani, ku kuma kuna ɗiban zunubi akan kurin wai ba a isa a ce masa kula ba. To an gaya masa, in shi ya ce ma kula wasu kule, an ce musu cas, shi waye? Waye Warure? Wane ne Warure? Waye shi? Shi waye? An taɓa shi, an taɓa, sai ƙauraye su zo da sanduna da barandami da gariyo za su fille ma kai. To bismillah, duk yanda ka wannan ma zage-zagen da kuke yi da shauransu ba wani abu ba ne. Ni inda in na ga dama wannan abun kamar ana injecting min wani hormone ne wanda zai sake bani ƙaimi na yi muku abin da zan yi, na yi ma shi ogan abin da zan yi. Wannan abu surutun banzan ba zai sa in bar abin da nake yi ba, nake so na yi ba. In na ga damar yi, sai dai in ban so yi ba, kurin na share. Sai dai in na share. Balantana kai wannan hauragiyar da ka dinga yi, to wannan ka bari masu hankali da suke ɗan yin raddin, ko ba haka ba? Amma ba kai ba, baka da hankali. Baka da hankali ko kaɗan. Babu, ba nutsuwa, ba hankali. Baka iya ma maganar ba, sai hauragiya. Maganar kana so ka yi ma tana hana ka. Kana so ka yi maganar tana riƙe ka saboda bala'i, amma sai ka yi. Dole sai ka yi. Ba ku da komai sai zage-zage. Haka ake rai? Ba komai sai zage-zage, sai la'ance-la'ance, ba komai. Basirar taku kenan, babu komai. Na wato sai shi ɗan dakon da ya yayyaɗa saƙon. Yana bi ya tuttura a majamu'ai ko wai a dole gashi an ma Hajiya raddi. A dole irin an ci ma Hajiya mutunci. Shi Aminu Alƙadiri. Ɗan dakon saƙon Uzairu. To yaushe kun daidaita ne? A ko da yake dole ne kai Aminu Alƙadiri, dole ne ka mishi dakon wannan saƙon. Ko ka kamar ya zame masa cin hanci, ko ya yafe maka abin da kai masa. Ko ya yafe. Kaga dole ka lallaɓa shi. A dole ka yi da ku. Wai a dole ne ku burge, ai gashi tunda ta yi irin gashi ita ma an mata. A wannan shirme, shirme wannan. Ai ni da na ji ma dariya na dinga yi. Yau ɗin nan da nake maganan nan, yau ɗin nan, yau Lahadin nan shine ina taɓa, na ce menene wannan saƙon wai Uzairu ga 'yan soki burusu. Na ce to menene ke wannan Uzairu ne, bari in ji in sha dariya. Ina ji ku na hau dariya. Na ce ai manya, ashe da ni aka yi, ni ake wa. Saboda an fara da wanda ya tura saƙona, to shine kuma aka dire kaina. To na ji, to kai ma ga saƙona. Na ce kai ma ga saƙona. In dai wai magana akan Warure, sai dai in ban ga dama ba, ba fashi. Ba fashi. Yauwa, ina ganin wani ne wani mutum wanda na take shi ma ƙarƙashin takalmina. Balantana wasu ƙwari da zai da wasu maradi yana dakarun nasa. Shi har ya zama mutum. You come from nowhere. Har ka zama yana wani isa yana gunji. Saboda ya sun tara masu ƙuncin ƙwaƙwalwa suna musu bauta. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ganar da mu. Wani ce Allah ya ganar da mu, Allah ya sauwaƙe, Allah ya ganar da ku. Domin an cutar da ƙwaƙwalanku, Allah ya ganar da ku. Allah ya ganar da ku. Kuna ta ma kanku dakon zunubi. Da ka zage ni, ka zage ni, ka san ka ɗaukan wa kanku. Ballantana ƙazafi. Ka jefa kanka cikin haɗari. Ka jefa kanka cikin haɗari.
To alhamdulillah, kaga Allah ya saka mun da harshen manzon Allah da harshen Alƙur'ani. Allah ya mun sakayya. Abun nan da ka gaya mun ya tabbata a kanka, ya tabbata a kanka, tabbas ya tabbata a kanka. Yawwa, to salamu alaikum wa rahmatullah.